Sojojin Najeriya sun bayyana cewa sun kashe wani babban kwamandan ƙungiyar Boko Haram mai suna Abu Khalid yayin wani samame da suka kai a daren Asabar 31 ga Janairun shekarar 2026 a dajin Sambisa na jihar Borno. Rundunar ta ce an kuma kashe wasu 'yan ta'adda guda 10 a yayin harin. A cikin wani jawabi da kakakin rundunar sojin Laftanar Kanar Sani Uba ya fitar, ya ce an kai harin ne a yankin Komala da ke ƙaramar hukumar Kodunga da misalin ƙarfe 11 na dare, inda sojoji suka yi musayar wuta mai tsanani da mayaƙan Boko Haram. Uba ya bayyana cewa Abu Khalid na daga cikin manyan jagororin Boko Haram a dajin Sambisa, kuma shine na biyu a matakin jagoranci a yankin, inda yake da alhakin tsara hare-hare da kuma kula da kayayyakin yaƙi na ƙungiyar. Bayan nasarar kai samamen, sojoji sun ƙwato makamai masu yawa, ciki har da bindigogi AK-47, allunan adana harsasai da kuma kayayyakin abinci da magunguna daga hannun mayaƙan Boko Haram. Rundunar sojin ta ce ba a samu asarar rayuka a ɓangaren sojojin Najeriya ba a wannan samame, kuma tana ci gaba da gudanar da ayyukan tsaro domin fatattakar Boko Haram da sauran ƙungiyoyin 'yan ta'adda a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Sojojin Najeriya sun kuma jaddada aniyarsu ta ci gaba da kai farmaki domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, tare da kawar da duk wata barazana daga ƙungiyar ta'addanci a yankin. Ƙungiyar AES, wato Alliance of Sahel States, ta yi Allah wadai da kakkausar murya kan jerin hare-haren da aka kai a wasu sassan jamhuriyar Nijar, inda ta bayyana hare-haren a matsayin barazana ga zaman lafiya da tsaron yankin Sahel baki ɗaya. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta ce hare-haren sun yi sanadin asarar rayuka da jigatan fararen hula da jami'an tsaro, tare da lalata dukiyoyin al'umma. Ƙungiyar ta bayyana damuwa kan yadda hare-hare ke ƙara ta'azzara matsalar rashin tsaro a Nijar da ma ƙasashen maƙwabta. AES, wanda ta ƙunshi Nijar, Mali da Burkina Faso, ta jaddada cewa irin waɗannan hare-hare na nuni da ƙoƙarin wasu ƙungiyoyi na tayar da zaune tsaye da hana yankin samun kwanciyar hankali, musamman a wannan lokacin da ƙasashen ke ƙoƙarin farfaɗo da tsaro da zaman lafiya. Ƙungiyar ta kuma nuna cikakken goyon baya ga gwamnatin Nijar da jami'an tsaron ƙasar, tare da ƙarfafa su da su ci gaba da ɗaukar matakan da suka dace domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a. A cewar sanarwar, ƙungiyar AES ta sake jaddada aniyarta ta ƙarfafa haɗin gwiwar tsaro a tsakanin mambobinta domin fuskantar barazanar ta'addanci da ƙungiyoyin da ke haddasa tashin hankali a yankin Sahel. Har ila yau, ƙungiyar ta yi kira ga al'ummar Nijar da su ci gaba da baiwa hukumomin tsaro haɗin kai, tare da gujewa duk wani abu da kan iya ƙara ruruta wutar rikici.
A yau Litinin sabon wakilin shugaban Amurka kan harkokin da suka jiɓanci Afirka Nick Checkers ke fara ziyarar aiki a Bamako, babban birnin ƙasar Mali, domin dawowa da kyakkyawar hulɗa tsakanin ƙasarsa da ƙasashen AES. Mutumin wanda Donald Trump ya naɗa sabon matsayi ranar 6 ga watan Janairun da ya wuce, yayin ziyarar ta yini guda ana sa ran ya gana da manyan jami'an diflomasiyya da na tsaron ƙasar ta ƙasar Mali. Da wannan mataki, Washington na son faɗaɗa alaƙarta ta fuskoki daban-daban, musamman kan sha'anin yaƙi da ta'addanci tsakaninta da ƙasashen ƙungiyar AES da ke ƙunshin Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Kazalika, ziyarar ta baiwa ɓangarorin biyu damar yin musayar bayanan sirri domin yaƙi da 'yan ta'adda, kamar yadda wani jami'in hukumar leƙen asirin Amurka SAI ya tabbatar. Sai dai kuma masana siyasar ƙasa da ƙasa na ganin wakilin na Amurka ka iya amfani da wannan damar don jaddada buƙatar Amurka na kare muradanta a yankin.
Dakarun Rundunar Haɗin Gwiwa ta Operation Haɗin Kai da ke yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi nasarar kashe wani babban jigo na ƙungiyar Boko Haram da ISWAP mai suna Abu Khalid. An kashe Khalid, wanda shi ne babban kwamandan Boko Haram na biyu, a dajin Sambisa tare da wasu mayaƙan 10 a wani samame da suka kai a cikin dare a jihar Borno. Jami'in yaɗa labarai na rundunar, Laftanar Kanar Sani Uba ne ya bayyana hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Lahadi, sa'o'i 24 bayan sojoji sun kawar da gawurtaccen kwamandan Boko Haram, Julaibab, wanda ke aiki a yankin Gujba. Dakarun haɗin gwiwa sun yi artabu da mayaƙa a yankin ƙaramar hukumar Kumala da ke Konduga da misalin ƙarfe 11 na dare, a cewar sanarwar. Sojojin sun samu nasarar ƙwace bindigogi ƙirar AK-47 guda biyar da alburusai da kekuna da dama da kayan aiki iri-iri da kayan abinci da kuma magunguna masu tarin yawa. Uba ya ce ba a samu asarar ko soja ɗaya ba a yayin samamen, kuma rundunar ta ci gaba da gudanar da aikin fatattakar mayaƙan Boko Haram da ke addabar yankin. Hukumar Kula da Ayyukan Noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya (FAO) ta ce mutum kusan miliyan 42 ke fuskantar matsalar ƙarancin abinci a Yammacin Afirka da kuma yankin Sahel, adadin da ka iya ƙaruwa zuwa miliyan 53 daga nan zuwa tsakiyar shekarar 2026, yayin da aka samu ƙarancin tallafi daga masu hannu da shuni. FAO ta yi kira a gaggauta ɗaukar matakan haɗaka don samar da mafita mai ɗorewa, musamman ta fuskar wadata jama'a da isasshen abinci. A cewar hukumar ta FAO, daga cikin ƙasashen da lamarin ya fi ƙamari akwai Najeriya, Chadi, Kamaru da Nijar da Mali da Ghana sai kuma ƙasar Saliyo. FAO ta ce a wasu yankuna na waɗannan ƙasashe, jama'a na shan baƙar wuya wajen isa ga gonakinsu, balle ma a yi zancen abin da za su korewa bakinsu ƙuda. Bugu da ƙari, hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai yiwuwar mutum sama da 15,000 su shiga halin yunwa a jihar Borno da ke arewa maso yammacin Najeriya.
Rahotanni daga Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 200 bayan ruftawar wasu masu haƙar ma'adanai a lardin arewa maso gabashin Kivu sakamakon zaftarewar ƙasa. Bayanai daga wasu jami'ai masu alaƙa da ɓangaren 'yan tawayen M23 sun nuna cewa waɗanda suka rasu sun haɗa da masu haƙar ma'adanai, mata, 'yan kasuwa da kuma yara. Haka kuma mutane da dama sun jikkata a lamarin. An ce ruftawar ta faru ne a ranakun Laraba da Alhamis a yankin da ake haƙar ma'adanai na Rubaya. Hukumomi sun tabbatar da ayyukan haƙar ma'adanai a wuraren tare da bayar da umarnin kwashe mutane da ke zaune kusa da mahaƙar domin kaucewa sake faruwar irin wannan iftila'i. Gwamnatin Iran ta bayyana cewa ba ta son shiga yaƙi da Amurka, tana mai cewa diflomasiya ce mafita mafi dacewa. Shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya ce rikicin ba zai amfani ƙasashen biyu ba, don haka tattaunawa ya fi muhimmanci. Wannan na zuwa ne yayin da ake samun barazanar ɗaukar matakin soja daga ɓangaren Amurka, lamarin da ke ƙara tayar da hankali a yankin. A gefe guda, Qatar na nuna goyon baya ga duk wani yunƙuri na samar da zaman lafiya, yayin da rundunar sojan Amurka CENTCOM ta yi gargaɗi kan wani atisayin sojin ruwa da Iran ke shirin yi nan gaba kaɗan. Masu sharhi na ganin diflomasiya ce kaɗai za ta iya hana rikici ya ƙazanta.
Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa za a yi maraba da saka hannun jari ƙasar China a masana'antar man fetur ta Venezuela a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikinta. Wannan na zuwa ne bayan Venezuela ta yi garan bawul da dokoki na haƙar man fetur, inda ta buɗe ƙofar zuba jari ga kamfanoni masu zaman kansu na cikin gida da na ƙasashen waje. An ce matakin ya biyo bayan matsin lamba daga Amurka. Trump ya kuma ambaci cewa Delcy Rodriguez, wadda aka bayyana a matsayin shugaban riƙon ƙwarya a Venezuela, ta ƙulla yarjejeniyar makamashi da ƙasar India. A ƙarƙashin yarjejeniyar, India za ta riƙa sayan ɗanyen mai daga Venezuela maimakon Iran. Venezuela, wadda ke da ɗimbin arzikin man fetur, na ci gaba da neman hanyoyin farfaɗo da tattalin arzikinta ta hanyar buɗe ƙofar haɗin gwiwa da ƙasashen waje. A wani ɓangare kuma, Trump ya yi ishara da yiwuwar cimma matsaya da Cuba bayan barazanar da ya yi na ƙara harajin kwastam kan ƙasashen da ke hulɗa da ita a fannin man fetur.